Yake.
Za a iya waye gari kawai ka tsautsai ya zama kai ne babba, babanku ya tara ku kun kai ku 20, kawai sai ya mutu ya baka da su. Baka ma san ya ake nema ba duniya.
Gaskiya ne.
Kaga wannan kai kahin ka zo kai naka kuskuren kawai ka tada an yi maka. Kai da jin daɗi da kwanciyar hankali sai dai ka gan shi ga bidiyo wasu na jin daɗi.
Subhanallah.
Billahi lazi. Amma magana dai ka ga kwanciyar hankali sai kuma abin da Allah ya.
Babu, gaskiya ne.
Saboda ka iso ka tada kawai an riga an yi maka kuskure shikenan. Saboda ka san duk wanda ya tara irin wannan gayye, misali a ce kawai ka taro 'ya'ya 20 ba ka'ida, to duk wani abu na jin daɗi irin ka hita ma ka ɗan so wani abu na jin daɗi, wannan abun ya fi ƙarfin ka.
Ya fi ƙarfin mutum, gaskiya ne.
Eh, ka biya ka ɗan so wani abu, kila ka ɗan so apple, ayaba, menene, ka zo gida a raba. Apple da yanzu kowane guda ɗaya a ƙaramin takadiri 700 yake, kana da 'ya'ya 20. Ga mana duka in ka haɗa guda 20 nan ya baka wajen 14,000 ne daidai.
Sai dai a yanka kowa ya
Eh, 14,000 yaro kowane a bashi ɗaya. In kai wata ɗaya kana sowa 420,000 kenan.
Subhanallah.
Na wata ɗaya, to nawa ne albashinka?
Ba ma abinci ba to.
Ba kan aje kan abinci, kan aje kan sutura, kan aje kan rashin lahiya. Yaushe kai da wannan abin har abada ba ganin shi.
Kuma ga ana ta sai da shi.
Ga ana ta sai da, amma baka da iko ka je ka so gidanka ka kawo, saboda ka riga ka yi rashin hankali, wannan abin ya fi ƙarfin ka. Allah shi kare mu. Yanzu misali sai ka ce kawai kayi niyya kana so ka sai mu ɗanka ke mashin ma, ɗan mashin ɗin nan ƙarami ko keke, to da 20 daman ta inda zaka biyo.
Don wajen wa za a sai ma?
Dan wajen wa za a sai mawa, karewa kenan. Sannan kuma in ka zo ina za a aje su cikin gidan? Ai sai an yi zaton sari kayo. Mashin da ya dan roba roba ne za a wajen miliyan 1 yake ko? To miliyan 20 ka zo ma yara 20.
To.
Ina za ka aje su, ya za ka yi da su? Saboda haka ka riga ka yi fanareti, kawai ka yi fawul, an riga an samu matsala. Za ka rayu ne a ruɗe, ba ka fahimta komi.
Gaskiya ne.
Saboda ka riga ka tafko kuskure na ƙarshe, daga a ce ma wancan na zazzaɓi, sai a ce ai akwai sasanci aure, wancan ita ma mijin ya koro ta, sai a ce a'a ai kai naka auren ma cikin gidan tukun kayi ma ɗiyar wance ba kai ma ɗiyar wance ba, nan ma sasanci ne. Sai a ce ai wancan ita auren ta ma ya mutu gabaki ɗaya, sai a ce to ai yanzu magana ta riga ta ƙare, wane ma an ce yana wurin yan sanda, ko me ya faru?
Ga wasu kwanci ba lafiya.
Eh, billahi lazi, ga wasu kuma kwance babu lafiya. Ka fara dan tara ce wancan ta haihu.
Subhanallah.
Billahi duk cikin irin wannan fitintunin za ka ƙara da ka fara tara kuɗi sai a ce to wance ai ta isa aure, da an gama kuma sai wance. Saboda haka duk sanda kai fika fiki kawai za a aurar da biyu ko uku su karya ma fifike, lissafin ka ya riga ya barkace. Shikenan.
Har tsufa.
Eh, har tsuwa ya zo. Gashi kana aurar da 'ya'ya dan hauka kuma ana ma haihuwa.
Haka yake.
Aurar da 'ya'ya kake kuma gashi an zo ana maka haihuwa, ana nan sai a ce babbar sallah ta zo.
Subhanallah.
Dinki dinki ne, ƙaramar sallah ta zo, kai har abada wallahi a rudu za ka kare.
Gaskiya
Shi yasa 'ya'yan da kake haihuwa ma ko takarda haihuwa ba yaron da ka san da aka haife shi.
Babu, wallahi.
Saboda bai da takarda haihuwa, baka san radda aka haihu, tunda babanka bai san radda aka haife ka ba, dan Allah wa isa ya sani duniya?
Shikenan.
Shi yasa za ga takardun haihuwar mutum can an rubuta 9 ga wata, can an rubuta 2000 kaza, shi ma wallahi ta kamar ne bai san radda aka haife shi. Uban shi tun da ya haihuwa ya sallamai. Shikenan. Daidai sai dai in ya ganta gari ana yi, bai san ba magana a koya mai ita.
Subhanallah.
Sai dai can cikin yawo in Allah ya sa ya faɗa inda ake daidai ya riƙa yin daidai, amma magana dai a zannar da shi a koya mai daidai babu wannan magana.
Ko kuɗin makaranta.
Yaya za a ina wa ke magana makaranta? Kuma ka kasa gane yadda abun yake. Ina tabbatar maka ita kanta mata idan ta ɗan haihu kaɗan ta ɗauki mataki ka gyara abunka, wallahi azim ya fi wannan haukan da kake yi wa na yayaye.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka ka tsaya ka tsefe ta ka gyara ta ka kula da ita, wallahi ya fi wannan handamar da kake yi wa. Tun da yanzu in ka tara hudun da ɗaya kake kwana ai.
Dole ne.
Ko ba haka ba ne wai?
Wallahi dole ne.
Saboda haka ya kamata ya zama muna da tsari, muna yin yadda ya dace. Kawai fitina ce kawai ba.
Subhanallah.
Ba wani abu ba ne.
An shiga ruwa.
Domin yanzu wannan zamanin abubuwan nan guda uku, wallahi duk yaron da ba a taimake shi aka koya mai uku ba, wallahi tallahi an cuce shi. Ilimin addini, ilimin zamani, ilimin sana'a.
Gaskiya ne.
Wannan abun wajibi ne, ka hita haƙƙin yaro kenan in ka koya mai wannan abun. Amma idan ka tara wannan taron, kai ka tabbatar waɗannan ilimin mukan guda biyu ba yadda za a yaro ya same su, ilimin zamani da na addini, domin a cikin ilimin zamanin ana samun sana'a. To balle magana haɗa waɗannan guda uku. Kuma babban abin da ya fi zama abun bakin ciki, wai waɗanda suka yi talauci kuma su suka yi tara yaran.
Haka ne.
Waɗanda su ne suka fi talauci kuma sun yi tara wannan taron.
Ƙwarai ko.
Shi sa kaga ƙasar ba mu da iko mu tuno sana'a komi, saboda kowa ta yadda zai rayu yake ya ci abinci, ba magana tunanin sana'a. Ka tuna jirgin sama fa dan adam ya yi shi, ba wahayin shi aka yi daga sama ba.
Ƙwarai.
To yanzu duk wanda ke tunanin abinci, dan Allah ya za a yi tunanin sarrafa wani abu a duniya?
Babu.
Ba yadda za a yi tunani na ci gaba cewa bari ƙasar su kera kaza, saboda a ka'idan mai jin yunwa bai tuna komi sai abinci.
Ƙwarai ko.
Ka tuna ko shawara kake da wani lokacin azumi, idan ka zo bayan la'asar sai ya ce yanzu wannan magana mu bari an sha ruwa, saboda yunwa yake shi.
Ƙwarai ko.
Ka'ida ce ta mai jin yunwa, shi bai son yawan magana, bai isa kuma ya tunano duk sanda ya shiru abinci da ruwan sanyi kawai zai tuna.
Ƙwarai. Gaskiya ne.